Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahiman zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa salam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a, yayi uwar sora lafiya, ya faru?
Inna lillahi wa inna ilaihi La ilaha illa
lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga ya mini kin firgita ni yaya.
Ya ma zan Ya ma zan ce in an jefa ta a rijiya ne, a rijiya ne.
Kin manta na ga
Me kuɗin da an jefa ta a rijiya ne.
Wace ce?
In Hajiya Sahura. An jefa ta a rijiya. Ga ta can na gano ta a rijiya. La ilaha illa.
Wane ne da wannan aikin?
Wancan yaron ya sunansa wannan?
A'a, ya uwar sora tsaya na take ko baki gane ba. Waye zai da ba ta Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ɗan irore ne, ɗan irore ne. Yana can ya gudu ma ya gudu. Ku taho, ku taho, ku taho, ga ta can na gano ta a rijiya.
To yanzu ya zami?
Ku zo mu je a kama ta ɗauki.
Waye zai ƙarisa gawar zunuban da ta ɗauka ma sun ishe shi wannan ɗa.
To ya za a yi? Ku zo mu tafi, ku zo mu tafi a ceci rai. Rayuwa ce, ku zo mu tafi. La ilaha illallah Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ai na so mu ƙara haihuwa
Har rawa yake yi.
Ya Na so mu ga jakadiya Sahura.
Allah ku zo mu tafi kamar Kamar in faɗi wallahi jikina sai rawa yake, ku zo mu tafi.
Cuce ni wallahi ban cika
Mu tafi dan Allah, mu tafi, mu tafi ya kike da suna dan Allah mu tafi din na ruɗe ma
Ai mu za mu ɗauko ta ba. To ai mu za mu ɗauko ta ba. Ya za a yi ce an ɗauko ta muna mata? Ai
Ina ma za mu tafi ɗauko ta, ni ina nan ni bakin ciki biyu ne da na jefa ta a rijiya da kuma na buri na da mata dariya bai cika ba. La haula wala quwwata illa billah.
Me gudan danya ne hakan nana ne babu tausayi ko tawakkali a zuciyarki. Rijiya fa a ce farai fa zai tafi amma kuma ba za ki kawo shi aka mata ɗauki ba. Ai ko me ce miki sai ki yafe. Sai a yafe mata kuma in ta dawo, in tana dawo tana raye sai a san ko me za amma ku zo mu tafi aka mata ɗauki. Ai babu wani
A samu maza masu ɗauko ta.
To ku zo mu tafi.
Gaskiya dai kawai Allah ya sa ta fito da kanta sama dai bata nutse ba kan iyo a ruwa.
To ya Dan Allah mu je na wani abun, ku zo mu tafi aje. Ya kike ma da suna Salamatu. Salamatu ma ko ku zo mu tafi, ni wallahi din na rude ma. A zo a nemo dan more.
Ai shi
A nemo shi, a zo a nemo shi, a zo a
Yayin uwar sora ki kwantar da hankali.
Rai fa.
To ai rai ai wa'adin idan ya zo ba
A je a samo tsani, a ɗauko ta.
A A
A samo tsani.
Allah ya
Ku bar wannan tore tore dan Allah ne kuna ɓata min rai ma.
A ga kina mata da ni dai Allah ya
Ku zo mu tafi a kama ta ɗauki, ku zo mu tafi.
Ko da yake in ta mutu ma ta shahada. Gwara a fito da Ni dai ba magana ba tawakkali ba ne, ku san shedancin da
Gaskiya ni dai wannan abun babu tawakkali a zuciya. To ya to kuma mai tai ba da ai sai a yafe mata.
Tsakani da Allah, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana. Amma tsakani da Allah jakadiya dai kanta A gaya mata kanta tsoma kanta a ruwa ta dago ta riƙa dago da kai.
kenan.
Ta riƙa dago da kai. Dan mori. Dan mori.
A Allah taimaki mai girma makama.
Madalla da Galadima, barka da isowa.
Barka da wannan lokaci. Ai da yake sako ya same ni sai aka ce min wai za ka taso ka zo. Na ce a'a, ai makama ubanmu ne. Na ce da an yi sallah almuru insha Allahu rabbi ta gidan kazan biyu.
To alhamdulillah.
Na'am.
Duk a cikin 'ya'ya dama zaka ga akwai wanda yake da nutsuwa, akwai kuma waɗanda sai abin da hali yayi.
Gaskiya ne. Kuma mai girma makama, batutuwan ne suna da yawa. Tun kafin na ƙaraso wannan masarauta tamu babu abin da ban ji ba a waje. Har ma kuma inda ba su ma san ni wane ne ba, dan akwai wasu makiyaya ma da na gamu da su a jeji masu raƙuma. Su ma irin zantukan da suna yi akan birnin Dala, suka ce ba a adalci yanzu. Suka yi ta godon sarkin da, sai na ji suna yin addu'ar Allah ya ji kansa. To a nan ne na yanke ƙaunar sarki Ukashi, Allah ya masa rasuwa.
Ni har tattaunawa ta ma ta yi nisa ban tambaye ka ya tafiya.
Eh, ita ce zan zo kanta, kuma ka san abin yana da nauyi a mai girma makama. Tunda dai da mu da ku gaba ɗaya da iyayenmu kun san irin nasihar da suka yi mana. Kuma kowa ya yarda da kaddara da kuma mutuwa tana kan kowa.
To Allah ya samu dace. To da fatan dai Turaki jiki yayi sauƙi, na ma yi tsammanin zan gan ku a tare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato makama, kwane-kwanen da nake ta yi Akan magana turakin zan yi maka magana, Makama.
Ya salamu.
Shi ma Turaki dai Allah ya karɓi abinsa.
Allahu akbar.
Saboda a can na baro shi a hannun malam har ya fara samun sauƙi. Na ce to bari in je, ka san harka ta iyali, kar a shiga haƙƙi, kuma ga al'umma ana wakilta.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Na ce zan dawo. To ai ina gaya maka, garin da na fara tararwa na yadda zango, wato ƙasar Dambazau. A nan jakada isa ne ya tabbatar min da rasuwar Turaki.
To an yi sutura kenan?
Suka ce an yi masa sutura, komai da komai irin ta addinin Musulunci yadda muke ciki.
To Allah ya kyauta makwanci.
Allah ya ji kansa.
Amin.
To a mai girma Makama, bayan da na shigo garin nan sai kuma zantuka suke ta jujjuyawa. Bayan rasuwar Sarki Ukasha, abubuwa aka ce an ba wa wannan yaron Khalil. Mai girma Makama, kuna garin nan, waziri iya nan, liman iya nan, wambai iya nan, ga kuma wannan wakilan masu jan kunnen nan sirar da. Amma a ce ku ɗauka a bawa wannan yaron da kuka tabbatar ba shi da hankali.
Galadima, ba mu katsi numfashinka ba.
Na'am.
Amma ka san shi yanayin al'amari na mulki Allah ne yake bayar da shi. Kuma mutum za a iya jarraba shi, wataƙila a mai tsammanin zai ɗore ko kuma zai zama mutum nagari.
Haka.
To amma kuma kaga sai ya ba da mamaki. Don yanzu magana da nake maka, kaga waɗannan.
Na'am.
Waɗannan yaran da kake gani yanzu haka.
Na'am.
Sun zo ne akan irin cizgunawa da cin zarafi da aka yi musu a wannan masarauta tamu.
A mai girma Kar ka faɗa min zancen da Wambai yi min na ranar Juma'a, ya ce har an daki wani yaro a gida, a cikin gidan sarauta.
To ai ga su can.
Na'am.
Shi wannan yaron shi ya jinya a gidan Wambai. Yanzu nan, ko in ce ɗazun nan, ɗan Mori ya shigo min da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kuma ma kafin ka kira mun su, a mai girma Makama, wai da gaske ne wannan yaron Halilu ya kori ɗan Mori daga gidan nan?
Ai abubuwan da suke faruwa ɗin dai kawai sai dai kalmar da ka faɗa yanzu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A kira wa'annan yaran mu ji abin da.
Kai, wa kake da suna? A Amiru.
Na'am, ranka ya daɗe.
A ƙara su.
Barka da yamma.
Ranka ya daɗe, ina wuni?
Barkan ku da zuwa, ina
An wuni lafiya.
Lafiya.
Alhamdulillah.
Zauna.
Okay, Masha Allah.
Masha Allah.
To ai ni kuma ai ni ban ma taɓa ganin fuskokin waɗannan ɗin ba.
To a bayanan dai da na samu, sun gaya mana cewa daga ƙasar Ɗanbara suke.
Na'am.
Kuma sun zo wannan gari ne na birnin Dala neman arziki.
Ƙasa ta mu ta amana kenan, kuma ka san dama mu duk wanda ya shigo garin mu, shi da garinsu sai dai je ziyara ya dawo saboda arziki.
To kaga a wannan karan abin ba haka yake ba, banda wannan lokacin.
Ye.
Eh, domin sun tabbatar mana da cewar an jibge su. Dan shi wancan mai ɗan ramar.
Na'am.
Abin da shi ɗan Morin yake gaya mini, sai da aka kwana aka wuni akan sa ana jibgarsa.
Wa yasa aka dake shi ne?
A waye zai sa?
Kawai akwai shashashin yaro. Yanzu wannan Allah na tuba aka daki wannan soki i kai shi lahira, i ƙara laifin da ba nasa ba. Kuma kai, la ilaha illallah.
Kai ma dai ka duba.
Haka dan wan bai ya gaya mun fa, na gaya maka ran Juma'a. Abinda muka yi da shi kenan. To yanzu Makama, magana ta gaskiya yanzu guda ɗaya. Shi wannan yaro Halilu, mu da shi mun riga shi zuwa duniya, kan ya isa aike ma, kan aike shi ma mun isa aike.
Ban ƙara sama zance ba, shi yanzu wannan mai kumarin.
Eh.
Ka duba yanayin zaman sa ma gashi nan da ƙyar a karkace.
To wannan mataki za a ɗauka yanzu? Kai, ku zo bari in yi muku tambaya. Ina suke?
Ranka ya daɗe, gamu.
A ku ne aka ce kun zo daga ƙasar Ɗanbare?
Ƙwarai mu ne, ranka ya daɗe.
A mu ba a yi mana ƙarya.
Gaskiya ne, ranka ya daɗe.
Kuma ba ma son magana ta kwane-kwane.
Gaskiya ne.
Kuma nan masarautar tamu, in banda yanzu an samu akasi, duk duniya na gaya maka ta bakin mahaukaci babu inda ya fi mu adalci.
Gaskiya ne, ranka.
Me kuka yi aka yi muku duka a wannan masarauta, ko me kuma ya kai ku cikin gidan masarauta?
Karfa min asiri, ka ga manyan mutane ne, idan kai musu bayani gimbiya fa na biyu, kar ka sanar da su kali.
Kai, muna magana kuna ta kunkuni.
A ranka ya daɗe, ina tunasar da shi ne abin da ya faru ne.
To menene ya faru?
Muna jin ku.
Ranka ya daɗe, ai bayanin ne, ranka ya daɗe. Kawai dai abin ne dai.
Abin da ya ranka ya daɗe.
Ku fito ku yi magana.
Ai ranka ya daɗe.
Makama, a wa'annan sun yi kama da masu gaskiya kuwa?
Ga zancen nasu nan, shi dama wancan ɗan raman manya fa karaɗi shi ne ma nake tsammanin zai iya ba da labarin duk abin da ya faru, to amma kuma ka ga yanzu ka rasa ne.
Amma wannan mai kumburarren kuma tun ba can aka kumbura masa a dukan da aka yi.
Gashi ma ga zahiri kana gani ɗaya ya fi ɗaya.
To yanzu makama ba sai sun gaya mana abin da yake faruwa ba. Hukunci za mu ɗauka.
Yanzu abin da za mu tarkata su za mu
Na'am. Haka.
A ba su lokaci, a ba su abinci, a ba su magani.
Kamar gyaran murya nake.
Idan aka ba su magani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya taimaki mai girma makama.
Dan Mori.
Allah ya taimaki mai girma Galadima.
A faɗo haka kuma.
Allah Tuba niki.
Dan Mori. Ko da yake an ce wai an cire ka daga Dan Mori, amma daga can gurin su ne, mu a gurin mu sunanka kenan Dan Mori.
Tuba niki, Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara lafiya.
Tunda
muna magana an katse mu.
Tuba niki, Allah ya taimake ka.
Ba ku.
A dan yi haƙuri mana, ki haƙuri mana. Nan fa ba fa inda za a yi kuka ba ne.
Me
Tun da ka san nace ki yi haƙuri, ki daina kukan nan. Ki daina kukan nan. A Allah ya taimake ka. Wannan baiwar Allah ta zo wajena tana kuka karas, Allah ya taimake ka. Wai akwai wasu ƴaƴanta guda biyu da ta zo nema, kuma su ma ƴaƴan riƙo ne.
Daga ina?
Allah ya taimake ka, daga masarautar Ɗanbare. A'a. To sai ta zo nema, ta ji labarin an ce a nan suke.
Galadima.
Allah ya taimake ka.
Mai girma makama.
Ka ji zancen da muka gama.
Ba shi ne abin da na kama tunani ba. Wannan yaron ko so yake sai mun kulla yaƙi da ƴan ɗan bara ne duk mutuncin nan da ke tsakaninmu da su.
Dan Mori.
A ba ma son kuka a nan.
Bayan nan me ya faru? Kuma fa Galadima ka san fa ya haɗa aure dan ya auro musu ya.
Au zancen da shi wamba ya gaya mun aure aure kawai yake yi, ɗan baran ma bai kyala su ba, kuma yake so ya haɗa mu yaƙi da su. An ce ya auro ƴar bagwara, ya auro ƴar wannan kai.
Tana nan a cikin gida.
A idan ta daina kukan ta gaya mana dalilin abin da yake faruwa.
A'a, baiwar Allah ki daina kuka nan fa ba fa wajen kuka ba ne. Na gaya miki ƴaƴanki suna nan cikin ƙoshin lafiya. A daina kuka a nan, ayi kurum. A daina kuka a nan.
Galadima.
Allah taimaki maka.
Ina ganin a tambayi baiwa Allah nan a nitse. Ta faɗi ya aka yi ma yaran suka zo garin nan ko kuma menene ya faru.
To amma kar ta yi faɗa tana yi mana kuka dan ba za mu gane ba. A ina Dan Mori?
Allah taimake ka.
A tambaye ta menene ya shigo da ita garin nan, me i kawo wa'ancan yara daga masarautar ɗan bare suka shigo birnin Dala. A gaya mana gaskiya, ba ma son kwane-kwane.
To, da farko dai ni suna na Binta.
To.
Daga sarkin ɗan bare nake.
Masarautar ɗan bare ko sarkin ɗan bare ko masarautar ɗan bare. Ke ma ki rikirkice da Allah. Ki tsaya ki ba a hankali, ki daina kukan ne.
Dan Mori, a daina taka mata tsawa tun da mun fahimci yadda take. Yayi bayani.
Tuba nake Allah.
Daga masarautar ɗan bare nake.
Na'am.
Na zo nan ne, mun gaya muku ina neman yaron ne, ɗan riƙo ne, ɗan tsuntuwa ne, kuma amana ne a wajena. Abin da ya sa ya shigo cikin gidan nan, soyayya yake da 'yar sarki, wato Gimbiya.
To.
'Yar sarki ta ina?
Wacce ta auri wannan sarkin yanzu. Sun shaƙu sosai da ɗana da Amiru. To shi kuma sarki ya ce shi a lallai dole sai da 'yar ta auri ɗan sarki, ba wai ta auri talaka ba. To shi kuma yaron kusa yaran zamani yanzu ba sa jin magana. Ce mun ke zai tafi neman kuɗi. Ashe ya zo wannan ƙasar ban sani ba. Yanzu labari ne ya zo min tun daga can aka ce wai a kama min yaron nan. Yanzu dan Allah na zo ne a taimaka min, ya mutu ne ko kuma yana raye, ɗan riko ne a wajena.
Allah ya taimake ku. Allah ya taimake ku. Wayannan yara a lokutan baya da suka wuce aka kawo min su, na sauke su a wannan gida a ɓangare na. Allah ya taimake ku. Kafin in danka su, kafin in je in dawo, sai suka yi yunkurin shiga gidan. Allah ya taimake ka, sai dogarawa suka yi ram da su.
To su kaga matsalar yaran zamani kenan, ba su san matsayin daraja da ɗaukaka irin ta sarauta ba. Kawai sai su shiga kai tsaye. Ashe dukan da aka yi musu ma ba da gangan ba ne. Sai dai matsalar bai kamata a yi musu irin wannan mummunan duka ba, domin wannan da ka gani in banda kwana a gaba zai iya tafiya lahira.
Kuma wancan labari da ita wannan baiwa Allah ta bayar, ta iya yiwuwa shi sarki ya san da wannan labari.
Wai waye sarkin ne da kake magana?
Domin kuwa
A'a, ya haƙuri makama. Waye sarkin da kake magana?
Yaro Khalil mana.
A kai ne a gurin ka yake sarki. Ya za mu naɗa mahaukaci sarkin gari?
Nan fa wan bai fa igaya mun ya ce ba zan shiga gidan sarauta ba sai na shiga da salalla. Zaure na biyu in na shiga akwai randa tana nan ana zubawa, kowa sai ya ba da haraji. Haka babanmu ya koya mana. Kai fa kanin sa ne fa, ba faɗa nake maka ba wan bai, maka ma kai haƙuri.
Shine muka zuba maka idanu.
To gaskiyar magana ya kamata a
faɗan sai mu ci gaba da
Allah ya huci zuciyarka. Ai abin ne ba shi da daɗi. Ya yaro ɗan ƙanƙani wanda Allah ya taimake ka wan bai, ko ni faɗa da wuri aka yi mun aure fa na haifi wannan yaron ba.
To wannan dai al'amari yanzu ya za a yi shi?
A ina dan mori, mun ji kokin wannan baiwar Allah daga ƙasar ɗan bari. A ta ce kuma ɗan tsuntuwa ne aka ba ta shi amana.
Shine nake so.
A yana ƙarami ta tsince shi ko kuma da girmansa, shine abin da muke so mu tambaye ta.
Abin da nake so mu gano, su yaran a dawo da su. Su zo a nuna mana wanne ne ɗan tsuntuwa a cikin su. Tunda kaga ai su biyu ne.
Eh, na gani.
Kuma wancan zaka ga ya ɗan fi kamala mai ɗan kumburarren kumatin.
Baba, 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 ya na ganki a nan baba.
Baba ke ce.
Baba, Khalil, kaga
Wallahi na ga
wallahi baba, wallahi baba.
A gaya musu su mana.
Wallahi baba.
Ai kurum, ai kurum. Ai kurum, ai kurum. Ai shiru.
Ina dan moli.
Allah ya taimake ka.
Shine yaron da take magana?
Ina shi amirin yana ina?
Allah ya taimake ka, gashi nan.
Ga nan ranka ya daɗe.
Eh, wannan Allah ya taimake ka shine.
A muna so yanzu za mu yi tambaya dan mori.
Allah ya taimake ka.
A gaya mu wannan baiwar Allah ba ma son kuka a lokacin bayanin.
Baiwar Allah, do Allah dan koma baya, a'a, a daina kuka, a daina kuka, dan koma baya, dan koma baya. Eh, dan koma baya.
To shikenan, a mai girma makama. Dole ne a san yadda za a yi a wannan al'amari. Zalunci na wannan yaro Khalil ya yi yawa. To ya kamata yanzu mu san matakin da za mu ɗauka. Wazirin na nan, liman na nan, duk manyan garin nan suna kuma ba su
Yanzu abin da nake ganin, ina ganin abin da zami.
Na'am.
Ita yanzu wannan baiwa Allah a ɗan samu abubuwan da za a ɗan tattara mata.
Haka.
A bata, a samu wanda za su raka ta, su ɗora ta hanya ko kuma su mai da ita har masarautar da ta baro.
Ya to ai ka san mu mun gaji karamci. Ba za mu ɗora ta a hanya ta tafi ita kaɗai ba, dole sai an haɗa ta da 'yan rakiya ta shiga cikin masarautar ɗan bara lafiya ƙalau. Wannan shine adalci, shine abin da kakanmu ya koya mana, shine abin da mahaifinmu Allah ya ji kansa gaba ɗaya koya mana, kuma shine kai ma abin da kake ta mana faɗa a yau da kullum.
To ina ganin hakan yayi.
To wannan haka.
Ina dan mori.
Allah ya taimake ka makama.
Sai a haɗa ta da ɗan rakiya.
Allah
sai su raka ta. Shi kuma wannan yaron tun da kaga yanzu dai a alamu a zahirance ya fi ƙarfinta, ya gagare ta. To sai a sami yanda za a yi, abinda za a yi, a haɗa su da dogarai yan rakiya da ita da waɗannan yara, a mai da su har can ƙasar su ta ɗanbari.
Allah bai ba za a yi hakan ba. Ni wallahi da matsintar sa ne tun da ya gagare ni.
Ga yanda za mu yi ko?
Ni ga kayan tsintuwar kan nan ni karɓi karɓi.
Kai wannan kalau take?
Ni yaron nan ma anan zan bar shi. Na mani tsintar sa ne. Ko mun tafi da shi ma sai ya dawo, wannan yaron baya jin magana, ɗanci ne da shi.
Menene dalilin ki na barin sa anan ba za ki koma da shi ba bayan ke ce uwar da isa ne ke kika rene shi?
Gashi kina manna da
haife shi ba, ni tsintar sa ne.
To garin yaya ga mana yadda aka yi.
Wata rana da sanyin safiya na ji rafi ɗiban ruwa, sai na ji tsawakai suna ta gudu. Wa'annan mutanen ko me za su yi a bakin rafi na gansu haka? Anya dai lafiya kalau dai? Kalli wata mace kuma a can, me take ajewa a bakin rafi haka? Kai, bara na yi sauri na je na ga me a nan wajen. Bara na yi wani tunani. Ko kuma in je in leƙa a samu wani matsala. Bara dai in bari dai su tafi tukunna dai su kai in je. Duniya yanzu ba gaskiya. Kukan jariri nake ji, ko dai ba kunne na ne yake ji sosai ba, ko na samu taɓin kunne ne. Inna lillahi, ba ni isa zan ɗauki yaron nan yanzu jariri aka ajiye a nan rafin nan. Wayo wayo, ni shekara ta nawa da malam na haihu, ƴaƴan sun ki zama duk mutuwa suke yi, amma ka ji wai duniya wai yanzu wai yaron nan aka zo aka yi da shi. Ishur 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 yaro, ishur yaro. Insha Allah zan riƙe ka amana yaro, ka samu uwa. Ko da malam ko na kai ka gidan malam, ko da malam baya so, sai na riƙe ka amana. Bare ma na san malam sai yayi farin ciki da haka. Ishiru yaro, ishiru yaro, ba zan taba nuna ma ba ni na haife ka ba.
Ka ya daɗe, wa'annan kayan da su na tsince shi, da wannan haɓin hannun da wannan layin na wuyarsa, duk gashi nan, gashi nan.
Makama, makama, a mai girma makama.
Galadima.
Inna lillahi wa inna la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi.
Me yake faruwa?
Makama.
Galadima.
Baka ga wannan ka ina wannan mata ta ɗan bare har wannan layi da shi kika tsinta?
Da shi na tsince shi.
La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi.
Wannan a hannunsa yake.
La ilaha illallah.
Sai wannan abin wuyan.
Makama.
Ga mazanin ma da aka lullaɓe da shi, gashi nan, ga zanin, ga zanin nan.
Kalli dai layin nan La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Ga zanin.
Ya kika ce sunan yaron?
Sunan shi Amiru, da yake da na tsince shi sunan ɗana ne. Sai na sa mai ɗan nawa ya rasu, sai na sa mai, da na tsinci yaron sai na sa mai sunan.
To, na girma makama. Baka gane wannan layar ba. Baka gani ba, na
Wace laya ce?
Ka duba, ka duba, ka duba, ka duba. Inna
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi.
Me zan gani?
Ya na ga kana kuka, Allah ko ka san shi yaron ne.
Wannan layar ba wannan ai layar sarki Kinana ce. Dan Mori.
Allah taimake ka.
To me za a yi ne ma yanzu?
Dan Mori, a bashi gurin zama, a bashi gurin zama.
Gurin zama, dan Mori.
Allah taimake ka.
Wai ya ba Ne faru ne kana ta kuka haka?
Yarima ne.
A je a samu wannan, a zo a duba su, a duba, a zo a duba su.
An gama Allah.
Rabbana
A duba lafiyar su.
Yanzu na ga kama sak, Allah taimake ka.
Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka
Dan Mori.
Allah taimake ka.
A kira magani, a kira magani, sarkin magani.
An gama.
A kira magani.
An gama Allah.
A kira magani, a kira sarkin magani.
Yanzu na ga kama.
Mai girma bai. To a yi wa ƙasar nan shi na gaba ɗaya, a tattara kowa.
Ba zan mutu ba zan ga yaran nan Yarima.
Kowa a tattaro shi na birni, har matan aure su fito.
Galadima, kewayawa zan.
Ko har matan aure.
Yarima.
Bara in kewaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ƙarya ta ƙare.
Dalai Allah, dalai Allah. Masarautar da muke nufi ikon Allah ne a cikin gida.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. A Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, dala birnin iko, masarauta ce gun yan uwa, mulki ga iko, dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barare tari, mai takobi da mashi,